الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu bibiyanmu a shirukanmu na durusu Ramadan, ina mana sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna magana akan abin da ya shafi zakatul abdan, ko mu ce zakatul fitr. A yau abin da za mu yi magana shine miqdaru ma yukhraj, gwargwadon abin da shari'a ta ce a fitar a zakatul fitr. Ma'ana, ibada ba ta karbuwa sai ta zama tana da makani mai makani, tana da zamani mai zamani, tana da kadari mai kadari. Ma'ana, sannan ibada ta karbu. Mun faɗi wannan misali yanzu, bayan da za ka yi ibada, ka yi ɗawafi ba a Ka'aba ba, ka ce ka yi aikin hajji ko umara, saboda Makka tana da makan, Ka'aba tana da makan. Ba zai yi yanzu ka ce sai watan August ya zo sannan, tun da yanzu ana zafi rana, ka yi azumi ba, don azumi yana da zaman. Rana ba ta faɗi ba ka ce bari in yi magariba, ba zai ba, don sallah tana da zaman. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To haka ita ma, haka kuma gwargwado. An ce sallan asubahi raka'a biyu, ba zai yiwu ka ce tun da lokacin ba zafin rana bari mu yi huɗu ba, amma a zahar akwai zafin rana mu yi biyu ba. A'a, kowanne tana da kaddaran da aka bata. To zakatul fitri tana da iyaka. Iyakan da ake bara shine sa'i. Sa'i ɗin nan shine sa'in abinci. Ma'ana, mun sha faɗa muna maita, ghalibu quti ahlil balad. Ma'ana, idan mutum ya zo zakatul fitr, matarsa ɗaya, shi ɗaya, zai da sa'i guda biyu. Cikin abin da zai bayar ɗin nan, idan misali muƙaddara shinkafa yake ci, shinkafa tana da nau'i, yana cin shinkafa mai kyau 'yar gida da ake iya ce mata Jamila. Da ya tashi fidda zakkan fidda kai, sai ya fidda Jamila, ma'ana ya fidda zakatul fitri, haƙƙin da Allah ya ɗora mar. Amma da ya tashi fitarwa, sai nemo shinkafar da rabi duwatsu, rabi shinkafa, rabi guntattaki, rabi yayi. Wannan Allah bai karɓi zakatul fitrinsa ba. Amma da ya tashi fitarwa, sai ɗauko shinkafa foreign mai kyau wanda ake ce ma 'yar gwamnati, sai ya bayar. Ya ba da zakatul fitri kuma ya kyautata. Wallahu yuhibbul muhsinin. Zakatul fitr ana ba da sa'i. Idan mutum ya ce ni kaɗai da matata, Allah ya hore mu ina samun kuɗi, zakatul fitri sa'i biyun banza, na wuce sa'i biyu, ai reni ne a ce na ba da sa'i biyu, ɗauki shinkafa buhu guda ka bayar. Inda wannan niyyar ne, Allah bai karɓa ba, don shi inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Amma idan bisa ga godiyan Allah ne, sa'i biyu aka ce in bayar wanda bai wuce kwano uku ba, amma ɗauki buhu, na san buhu ya wuce sa'i biyu, sauran na kyautata masa ka bayar, wallahu yuhibbul muhsinin. Wannan shine abin da malamai suka yi bayani akan kenan, ana ba da miƙdari ne, sannan kuma abin da ake fitarwa shine abinci. Iyakaci abin da aka yi saɓani, in abinci ne zan ba da dafaffe, ko zan iya ba da nama, ko zan iya ba da gari. Aka ce duk mutum zai iya bayarwa in dai abinci ne. Kana iya ba da garin masara madadin masara. Kaɗan ne malamai suka ce za a ba da masaran, dan la'alla shi bukatan masaran yake yi. Wannan shine abin da ake bayarwa miƙdari, ma'ana Allah yujawiza, kada ya wuce wannan, kada ya ƙasa da wannan, sai dai da dalilan da muka faɗa wanda malamai suka tabbatar. Wannan shine. Gobe in Allah ya yarda za mu ɗora maganan da za mu yi, shine hukuncin fidda zakkan fidda kai akan kuɗi. Nas'alullah ta'ala an yuwaffiqana ila ma yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiy al-karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.